Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Sasad kuwa duk inda suka so shiga gidan abin ya ci tura, an kulle gidan ta ciki, gashi ba san hanyar da za su bi su shiga cikin gidan ba. Hankalin Asad ya tashi matuƙa har ya bayyana a tare da shi, ya rasa abin da zai yi ya shiga gidan. Gashi jikinsa yana bashi sun kashe ta ko suna gab da kashe ta. Tashin hankalin da yake ji tunda Allah ya kawo shi duniya bai taɓa jin irinsa ba. Ji yake yi kamar ana daka naman jikinsa, ana soya zuciyarsa aman da yake da mugun zafi. Mahaukacin dukan da ya yi wa gate ɗin ne har su da suke ciki sai da suka tsorata. Wanda ya matse mata wuya ya sake ta da sauri, ya ƙarasa wajen taga ya buɗe yana kallon harabar gidan, ya kuma jiyo dukan gate ɗin da aka yi. "Oga, akwai mutane a waje fa, ya kamata mu yi sauri mu bar gidan nan," ya faɗa yana kallon ogan nasu. Ya kalli Rauda da take kwance babu numfashi a tare da ita ya ce, "Mu yi sauri mu fice." Yana fitowa suka haɗa idanu da Asad da yake tsaye, bayan sa Haidar ne, sai Baba da yake tsaye kusa da su. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Baba ya faɗa hankali a tashe, yana shiga ɗakin da Rauda take, ya ganta a kwance babu numfashi. Ya ce, "Shikenan, sun kashe ta." Kalmar da Baba ya furta ta girgiza Asad. Take ji duniyar tana juyawa, kansa ya sara, zuciyarsa na bugawa kamar ana dukan ganga. Gabansa ne ya faɗi irin wanda bai taɓa yi ba tun da ya zo duniya, kamar an zare masa kuzarin jikinsa. Ya tsaya cak yana kallon ƙofar ba tare da ya aikata komai ba. Bata mutu ba, tana numfashi, akwai sauran rai a jikinta. Ya sake jin Baba ya faɗa, ai bai san lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ba saboda wani ƙaton dutsen da ya ji ya sauka daga ƙirjinsa, hakan ya bada damar saukar numfashinsa daidai. Mutanen Asad yake kalla, ya gansa a zube a gaban Haidar, kowanne gwiwa a ƙasa. Ya kalli sauran mutanen falon, ya ga gaba ɗaya iyalan gidan sun bayyana a wajen. Rauda ce da mahaifiyarta kawai babu, da alama tana wajen Rauda a ɗaki. Baba ya kalli Asad, ya kalli mutane ukun da suka zube a wajen ya ce, "Kashe Rauda suka so su yi, ban san dalilin su ba, me Rauda ta yi muku za ku kashe ta? Kisa fa da muke kallo a fim ita ce yau hara gidanmu, ba zan lamunci wannan abun ba, dole maganar nan ta je wajen hukuma saboda gaba." Asad ya kalli Haidar, shi ma ya kalle shi, suka kalli mutane ukun a tare. Babban ciki ya ce, "Ranka ya daɗe, wallahi turo mu aka yi mu kashe ta, ba ta yi mana laifin komai ba, alƙawari aka yi mana idan muka kashe ta za a ba mu kuɗi masu yawa, ba a san ranmu ba ne, biyan mu aka yi aka ce mu tabbatar da bata numfashi. Ƙarya kuke yi, wanne maƙiyi Rauda take da shi da zai aiko a kashe ta? Me take da shi da za a aiko har cikin gida su kashe ta? Ita ba 'yar fim ko 'yar siyasa ba, akan me kuke neman rayuwarta?" Umma ta faɗa tana fitowa daga ɗaki tana goge idanuwanta cikin tashin hankali. Ɗaya daga ciki ya kuma cewa, "Hajiya Sadiya ce ta saka mu, ita ce ta ce mu zo mu kashe Rauda, kada mu bar wata shaida da za a gane hakan. Mun jima a cikin gidan nan, ɓuya muka yi sai da dare sannan muka shigo. Wace ce Sadiya?" Baba ya faɗa yana kallon su. Shi kansa hankalinsa ya tashi. "Mu dai da haka muka santa, ba mu san sunan da za mu faɗa maka ba gaskiya." Baba ya ce, "Za ku yi bayani a gaban 'yan sanda, don wallahi sai na yi ƙarar ku. Ba zan zuba ido akan wannan lamarin ba, don ba ƙaramin kes ba ne." Haidar ya ce, "Kwantar da hankalinka Baba, za a yi musu hukunci daidai da su, ba za mu bari su sha ba, za mu tabbatar da sun girba abin da suka shuka. Abu na farko, a ɗauko ta a kai ta asibiti a duba lafiyarta." Umma ta kalle shi ta ce, "Ba ma buƙatar hakan, mun gode, ba sai an je asibiti ba domin ta farfaɗo." Umma ta faɗa ranta a jagule tana kallon su. Shigowar 'yan sanda guda biyu gidan ya saka suka juya suna kallon su, suka ƙaraso kusa da Asad suna yi masa alamun jinjina. Ya ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka. Gani na fito kamar yadda ka buƙata." Asad bai tanka masa ba. Sai Haidar ne ya ce, "Waɗannan za ku tafi da su a kai su kotu a tabbatar da an yi musu hukuncin da ya dace. Kisa suka soyi, kisan ma akan mutum mai muhimmanci a wajen Asad." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "An gama ranka ya daɗe, za mu tabbatar da sun girba abin da suka shuka. Ku tashi mu je. Shigar dare ce yau za ku yi." Ya faɗa yana kallon su da suke durƙushe akan gwiwoyinsu. "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ba laifinmu ba ne, saka mu aka yi, aka ce mu zo mu yi, amma ba aikin kanmu ba ne. Ku yafe mana don Allah, ku yi mana rai.
Wallahi zaman gidan yari babu daɗi, don Allah ku tallafa mana. Daga yau ba za mu sake irin wannan kuskuren ba. Ɗaya ya faɗa yana kallon su kamar zai zubar da hawaye. Ɗan sandan ya ce, yi mana shiru, ƙaramin yaro ne kai ko kuma baka da hankali da za a saka ka wannan ɗanyen aikin ka yi? Za ku girbe abin da kuka shuka, gobe za a tura kes ɗinku kotu, za ku gane ba ku da wayo. Ku tashi mu je. Ya faɗa da tsawa, babu shiri suka tashi suka tasa su a gaba suka fita. Sai a sannan ne Asad ya limshe idanunsa ya buɗe ya ce, Mama, za a kai ta asibiti. Umma ta ce, ba ma buƙata na faɗa muku. Abin da muke so a gare ku, don girman Allah ka janye maganar auren Rauda tunda ba ita ce mace ta farko a duniya ba. Ban san dalilin ka na cewa za ka aure ta ba, amma ni jikina yana bani akwai dalilin ka na yin hakan, domin ruwa ba sa'an kwando ba ne. In kana so za a iya kawo maka mata 100 ko da daga ƙasar Larabawa ne. In ba dan kana da wata manufa ba, me yasa zaka ce sai ita? Tunda ka furta maganar nan muke ganin tashin hankalin da ba mu taɓa gani ba tunda muke, har ya kawo neman rayuwarta akan abin da bata furta ta amince ba ma. Dan ni na san akan ka aka zo kashe ta. In kuma har ta ce ta amince, kenan da ranta za a ƙona ta a ranar. Ina roƙonka dan girman Allah, ku janye maganar nan a bar Rauda ta huta da ranta da kuma lafiyarta. Ba na son rasa ta, dan Allah ka janye maganar nan. A bar mu mu ji da talaucin mu. Umma ta faɗa tana hawaye tana kallon Asad. Nan take jikin Asad yayi mugun sanyi, ya kalli Haidar shi ma ya kalle shi. Kafin su yi magana baba ya ce, me kike cewa ne haka? Kin manta kaddara ne ko kin manta hukuncin Allah akan bayinsa? Umma ta kalli baba ta ce, ni dai a bar maganar kawai, tunda ai ba ita kaɗai bace mace. Baka nan mahaifiyarta ta zo, in ka ji irin maganganun da ta faɗa da ikirarin da ta yi akan abin da za ta yi wa Rauda in ta auri ɗanta, ba za ka yi sha'awar aura masa kazar gidan nan ba wallahi. Ballantana kuma ɗiya su kutum da guda. Kuɗi ko mulki baya gaban mu, mutunci da zaman lafiya muke nema. Za mu riƙe kanmu, su ma su riƙe kansu. Kafin a je ko ina gashi an fara turowa a kashe ta. Kisa fa sai ka ce a fim. Maganin kada a yi kada a fara, gwara kowa ya yi haƙuri, dama daidai ruwa daidai tsaki. Ta faɗa tana kallon baba tana zubar da hawaye har lokacin. Haidar ya ce, ki yi haƙuri mama, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Ba a kyauta muku ba na sani, ba don Allah ya kawo mu ba, da yanzu ba wannan maganar ake yi ba. Amma ki tuna dukkan abin da ya faru da Rauda, Allah ya rubuta zai faru da ita tun kafin ta zo duniya. Babu wanda zai hana faruwarsa. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai samu Rauda insha Allah sai alkhairi. Ina ta ce, gwara dai a bar maganar, kar mu ma a biyo ta kanmu nan gaba. Tun da gashi har suka iya shigowa cikin gida ba mu sani ba. In ma gidan ne ba a so mu zauna, sai mu tattara kayan mu mu tafi. Dama ba namu ba ne, aro aka ba mu. Asad ya dafe kansa ya ce, ku yi haƙuri don Allah duka. Ya furta a sanyaye domin jikinsa ya gama yin sanyi baki ɗaya. Rahama ta ce, ka yi haƙuri kawai, mu dai a bar maganar auren nan kawai, tunda abin ya zo da neman rayuwar Anti Rauda. Akan auren da idan ta yi ba rahama za a yi mata ba. Gwara a yi haƙuri a huta domin rai ya fi komai a duniyar nan. Asad zai yi magana Umma ta ce, don Allah ka yi haƙuri a haƙura kawai, maganar nan ta ƙare a daren nan, dukkaninmu mu huta. Mun gode da alkhairinka a gare mu. Ƙafar ta ma a barta a haka tunda tana tafiya, mun gode wa Allah, wasu ma yanke ƙafar ake yi baki ɗaya. Gidan nan kuma za mu tashi mu koma namu tunda abin ya zo da haka. Asad ya ce, shikenan mama, kar ki damu. Amma ku zauna a nan ɗin har a gama aikin gidan, lafiyarta kuma za a ci gaba da nema mata kamar yadda aka fara. Ya furta cikin muryarsa ta koda yaushe da take a raunane, amma ta lokacin har ta ninka ta baya. Haidar ya ce, ku yi zaman ku a nan, babu wanda zai kuma takura muku. Sannan idan za ku kulle ƙofar gidan nan, a dinga duba ko ina, saboda waɗannan sun shigo ne kafin a kulle gidan, kun ga kenan da su aka rufe gidan. Za kuma a yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Za mu kawo security da za su dinga kulawa da lafiyar ku insha Allah. Baba ya ce, babu komai Haidar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je ma na raka ku. Ya faɗa yana yin gaba. Haidar ya tsaya ya ce, tana buƙatar ganin likita. Umma ta ce, mun yafe, don Allah ku je kawai. Baba ya yi gaba suka biyo shi a baya don babu yanda za su yi. A jikin mota suka tsaya, baba ya kalli Asad ya ce, ka yi haƙuri da abin da suka ce, ransu ne a ɓace da kuma tsoro. Kaga hakan ba ta taɓa faruwa da mu ba. A fim ma muke ganin ana zuwa gidan mutane kisa, ba mu taɓa gani a gaske ba, ballantana mu kawo hakan zai zo kanmu. Haidar ya ce suna da gaskiya domin ba a kyauta ba, kuma an aikata babban laifi, amma za mu yi maganin abin insha Allah. Ka koma gida dare yana yi, ya faɗa yana buɗe motar. Ya shiga ciki, baba ya juya ya koma gida ya kulle gidan. Asad ya kasa motsin kirki, ya harɗe hannayensa a ƙirji, ya sunkuyar da kai yana kallon ƙasa. Jikinsa yana ji kamar ana zare masa dukan wani kuzarin da yake tare da shi. Numfashi ya fesar ya kalli gidan ya limshe ido, ya so ya ganta ko zai ji daɗin zuciyarsa.
Amma mutanen gidan ba su ba shi haɗin kan faruwar hakan ba. Shi ma mota ya shiga jiki a sanyaye ya bar ƙofar gidan nasu. A falo ya sake tarar da su, baba ya kalle su ya ce, "Ku je ku kwanta mana, kowa ya kwantar da hankalinsa. Komai ya wuce." Umma ta shiga ɗakin da Rauda take, baba ya bi bayanta. Su ma duka suka shigo, suka ganta a zaune, har lokacin bata dawo daidai ba. Sai tari take yi, idan ta yayi ja sosai. Umma ta karasa ta zauna kusa da ita ta ce, "Ya jikin naki Rauda, ya kike jin wuyan naki?" Rauda ta riƙe wuyanta wanda har lokacin idanuwan ruwa yake yi, ta kasa cewa komai. Baba ya ce, "Ki bar ta huta dan Allah." Umma ta ce, "Ta yaya zan iya tafiya na barta bayan ga halin da take ciki? Ba zan je ba gaskiya, anan zan kwana kusa da ita." Ya kalli Inna da Rahama ya ce, "Ku je ku kwanta, dare yayi, ki Ummul Khairi ke ma ki kwanta, gobe kina da makaranta." Juyawa suka yi suka fice, Ummul Khairi ta kwanta, Umma na zaune kusa da Rauda da take sauke numfashi ta ce, "Sannu Rauda, Allah ya bi miki haƙƙinki. Abin da muke gani a fim yau shine ya zo har gidanmu, Allah ya kare gaba." Baba ya ce, "Ki ta magana kamar wata wacce bata san kaddara ba. A gaban yaran nan kika dinga wasu maganganu marasa daɗi. Duk ɗawainiyar da suke yi da mu amma ba kya gani." Yo ina ruwana da wata ɗawainiyar da suke yi da mu? Ni na roƙe su, na ce su zo su yi ɗawainiya da mu, ko ko su ne suka sanya kansu? Dama ɗawainiya da Rauda a ƙa'ida a kansu yake, tunda su ne suka bige ta har ta samu matsalar ƙafa. Haƙƙinsu ne su kula da lafiyarta har ta samu sauƙi. In sun ga dama su daina ɗawainiyar da ita. To sai me, ai su suka jiyo wa kansu. Ya ce, "To duk baƙin cikinki sai Rauda ta shiga gidan sarauta da izinin Allah." Baki sake Umma take kallonsa cikin mamaki ta ce, "Au, wai duk abin da ya faru kai baka cire rai da auren Rauda da yaron nan ba? Har gida fa aka aiko a kashe ta, ko minti 5 ba a yi ba. Kai duk baka gani ba, idanuwanka sun rufe akan kuɗi." Baba ya ce, "Kina da tabbacin su ne suka aiko? To idan ba su ba su wane ne? Ni da ke ba mu da masaniya a kai, don haka ba za mu yanke hukunci ba, ba za ka yanke ba dai malam, amma su kansu sun san daga gidansa aka aiko a kashe ta. Ya je can ya nemi wata ya aura amma ba Rauda ba idan Allah ya amince." Baba bai ce mata komai ba ya fita daga ɗakin, ita ma bata ce komai ba, tana kallon Rauda take a firgice har lokacin bata dawo hayyacinta ba. A ɓangaren Asad a sanyaye yake jan motar kamar baya son tafiya har ya isa gida. Lokacin ƙarfe 12 na dare ta kusa, ya faka motar kai tsaye ɓangaren mama ya wuce duk da cewa dare yayi. Bai same ta a falo ba, ya wuce ƙaramin falo ya ganta zaune tana kaɗa ƙafa, hankalinta na kan agogo, da alama akwai abin da take jira. Motsin da ta ji ya saka ta juyo tana kallon sa har ya ƙaraso, sai ga Haidar a bayansa, ta bi su da kallo har suka ƙaraso. Idanunsa a raunace ya zube a ƙasa ya kalle ta ya ce, "Me yasa mama?" "Kisa fa mama," ya faɗa yana kallonta. Gabanta ne ya faɗi jin abin da ya ambata, ta bi su da kallo ta ce, "Ban gane kisa ba." Haidar ya ce, "Kashe Rauda da aka saka a yi, na tabbatar kuma da sanin mama mom ta aikata hakan." Miƙewa tsaye ta yi tana bin sa da kallo ta ce, "An kashe ta ɗin ne?" Haidar ya kalli Asad ya kalle ta ya ce, "Yanzu da gaske da saka hannun mahaifiyarmu a cikin wannan aikin? Na faɗa masa na tsane ta, ba na son ta, zan iya yin komai wajen ganin na raba su. Me yasa ya ƙi ji ya nace sai ita? Kisa fa mama, ba ma ita kaɗai ba, kaf danginta zan iya sakawa a kashe, matuƙar Asad bai fita daga sabgarta ba, ba na son ta kuma ba na ƙaunar ta." Asad ya kalle ta ya ce, "Da an kashe ta fa?" "Da na kashe banza da wofi wallahi, don ba su da abin da za su ɗauki fansar abin da na yi musu," ta faɗa tana kallon sa. "Allah fa," Haidar ya faɗa yana kallon ta, ransa a ɓace amma ba shi da ikon bayyanawa. Shiru ta yi, Haidar zai koma magana, Asad ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya yi magana ta riga shi da cewa, "Asad, bana son ta, bana ƙaunar ta. Baka taɓa yi min musu akan komai ba, da na ce bana so kana bari, amma akan ta kake musu da ni, har kake ce min kai ita kake so, ya kake so na yi Asad? Bana son ta kuma bana ƙaunar ta, ko kaɗan bana son ta raɓe ka. Jidda nake so ka aura ba ita ba," ta faɗa da zallar ɓacin rai tana kallon sa. Asad ya yi shiru yana kallon ta kafin ya sauke numfashi ya ce, "Mama na tana so na rabu da ita?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi, ta ƙaraso kusa da shi ta riƙe hannunsa ta ce, "Shine farin ciki na, shine kwanciyar hankali na da nata kwanciyar hankalin." Asad ya numfasa ya ce, "Shikenan mama, zan rabu da ita amma ina neman alfarma guda ɗaya." Mama ta faɗaɗa murmushi ta goge idanuwanta da suka yi jajir tana kallonsa ta ce, "Faɗi ko menene zan amince maka in dai za ka rabu da ita."
Ya ce, "Zan yi sabida mamana kawai. Ina so mama ta bar ni na ci gaba da samar mata da lafiya. Komai zan yi mata na taimako, kar ta ce komai a kai. Ni kuma zan cire ta a raina, zan auri Jidda zaɓin mahaifiyata." Ya ƙarasa faɗa yana kallon ta kafin ya sunkuyar da kansa. Da sauri ta yi hugging ɗinsa cikin jin daɗi ta ce, "Na amince Asad, na amince, Allah ya maka albarka." Numfashi ya sauke ya kalli Haidar da yake gefensa ya ce, "Amin mamana, zan iya haƙura da komai akan farin cikin mahaifiyata." Ta bar jikinsa tana murmushi tana kallon sa, sai ya murmusa kaɗan ya ce, "Lokacin hutun mama ne, ko za ta iya hutawa?" Ya faɗa yana kallon ta fuska a sake. Kai ta girgiza ta juya tana tafiya kafin ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kar ka canja abin da ka ce Asad, na san ka baka saba alƙawari, ka tabbatar da maganarka." Kai ya girgiza mata alamun to kafin ta shiga ciki, shi kuma ya miƙe ya wuce ya bar Haidar a tsaye kafin ya biyo bayansa. Gidan tsit sai sautin tsuntsayen da yake tashi da motsin dokuna da kukan ɗawisu. Haka suka wuce zuwa ɓangaren su. A buɗe suka same shi, hakan ya tabbatar masa da cewa Aliyu yana nan. Ba su bi ta kansa ba, Asad ya shiga ɗaki, Haidar ya bi bayansa ya ce, "Me ka aikata haka?" Ya juyo ya kalle shi amma bai tanka masa ba. Haidar ya ce, "Me yasa ka ce ka bar ta Asad? Ka manta ita ce wacce kake so, kake da burin aure, me yasa zaka ce ka fasa? In dai zaka biye wa mama ba za ka taɓa samun abin da kake so ba a duniya." Ya ce, "Haidar, ban taɓa ce maka ina so na aure ta ba. Don haka zan iya barin ko me nake so akan mama, kuma ka san hakan." Haidar zai yi magana ya ce, "Haidar, zan bar ta ko don ta tsira da rayuwarta. Akan ina son ta ba zan bari ta rasa rayuwarta saboda ni ba. Kana jin me mama ta ce a kanta, me yasa zaka saka rayuwarta cikin hatsari saboda ni? In dai da gaske ina son ta Haidar, barinta shine abin da ya fi alkhairi." Ya faɗa yana jawo durowa ya ɗauko passport ɗin Sarauda ya ce, "Please a siyo min ticket, ina so a yi mata aikin nan immediately." Yana faɗa ya shiga ban ɗaki bai kuma kallon Haidar ba. Haidar ya fita jikinsa a sanyaye yana girgiza kai domin dama ya san mama za ta iya yin galaba akan Asad, amma ya ci alwashin matuƙar yana raye Asad ba zai rasa Rauda ba, sai ya mallake ta tunda yana son ta. Asad kuwa bayan ya kwanta duk sai ya ji ya kasa nutsuwa, maganar Ummar Rauda da maganar mama na yi masa yawo a cikin kansa, sun hana shi sukuni baki ɗaya. Bai tabbatar haka yake son Rauda ba sai a lokacin da ya furta zai barta. A nan ne yake jin wani abu na tasowa daga zuciyarsa yana taruwa a idonsa da tsakiyar kansa ya cure waje ɗaya. Bai san haka ta mamaye ko ina na jikinsa cikin lokaci kankani ba sai a yanzu da ya furta ya barta. Kuma bai san soyayyarta ta yi masa mugun kamu ba sai a yanzu. Ya zama dole ya haƙura ko don mugun nufin mama a kanta, tsaf za ta iya sakawa a kashe ta tunda ba ta son ta. Haƙura da ita shine mafi alkhairi tunda ba zai iya jure ta rasa ranta ba. Numfashi ya fesar, ya juya ya kwanta yana jin zuciyarsa na bugawa, ya rintse idanuwansa yana jin zafi tun daga cikin kansa har cikin idanuwansa yake jin raɗaɗi na shiga cikinsu. Zuciyarsa kuwa kamar za ta fashe a wannan lokacin. Har safiya Rauda bata dawo daidai ba, idanunta har lokacin akwai ja sosai a ciki. Kuma har lokacin wuyanta ciwo yake yi mata, ga shatar igiya nan a ciki, kuma ji take kamar an riƙe mata maƙogwaro. Firgici da tsoro da fargabar jiya bata sake ta ba. Sukuku take ko magana ta kasa, bin su kawai take yi da ido kamar wacce aljanu suka shafa. Ba taɓa tunanin tsintar kanta a cikin makamancin wannan yanayi ba, shi sa take yin komai a sanyaye. Dukkaninsu suna ɗakin da take, har sai inna an kawo mata shayi mai madara da biredi mai yanka yanka tana ci a hankali. Yaya Ummi ce ta shigo da Yaya Shamsiya da babbar yayarsu wacce suke kira da yayarmu, suka shigo a tare kamar gida ɗaya suke. Umma ta amsa sallamar ta kalle su ta ce, "Kamar a gida ɗaya kuke?" Dariya yaya Ummi ta yi ta ce, "A tare duka muka sauka daga mota kamar haɗin baki. Ina kwana inna?" Umma ina kwana? Suka faɗa a tare tana kallon su, a tare suka amsa su ma suka gaishe su kafin yaya Shamsiya ta ce, "Ita kuma me ya same ta haka?" Rahama ta ce, "Bari ke dai yaya Shamsiya, jiya shigowa aka yi da daddare za a kashe ta." Yayar mu ta ce, "Kamar yaya za a kashe ta? Sai ka ce a fim." Rahama ta ce, "Wallahi da gaske muke, ba dan Allah ya takaita ba, da yan sai dai ku zo jana'iza, domin har sun shaƙe ta, kalli wuyanta ma za ki ga shatar igiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka faɗa a tare suka yo inda Rauda take zaune tana shan tea a hankali. Yayi Shamsiya ta ce, "Su waye su ɗin? Me ta yi musu? Ya aka yi suka shigo gidan?" Umma ta ce, "Turo su aka yi su kashe ta, tun kafin mu kulle gidan suka shigo aka kulle da su, ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu wataƙila an kai ta kushewa." Yayarmu ta ce, "To wa Rauda take da shi da zai turo a kashe ta?
Ba ma 'yan fashi ba ne ba kenan, turo su aka yi kawai don su ga bayanta. Wane ne ya turo su ita da ba 'yar siyasa ba? Amma dai an kama su ko? Yaya Ummi ta ce, abin da yake raina kenan, wa Rauda take da shi maki da zai nemi kashe ta har haka, me take da shi a duniya? Umma ta taɓe baki ta ce, Ba dai ɗan sarkin Katagum ya furta zai aure ta ba, kar ku manta kuma shine mai jiran gado, ko yanzu mahaifinsa zai iya yin murabus ya bashi sarauta, shi yasa aka fara neman rayuwarta saboda kawai ya furta ita yake so. Yayi Shamsiya ta ce, ikon Allah sai kallo, daga cewa kana so sai a fara yunƙurin kisa, sai ka ce wacce ɗan sarkin Saudiya ya ce yana so, banda abin da aka je har gida aka yi muku. Umma ta ce, to ina dalilin aurensa tunda ba gafara zai saka a yi mana ba, ko gafara Ubangiji zaka samu ta hanyar auren nan, ai sai ka yi addu'a Allah ya kawo maka wata hanyar a bar wannan. Ya je ya nemi daidai shi, amma banda Rauda ba za mu zuba ido a kashe ta a banza ba. Yayar mu ta ce, wallahi fa, ina dalili daga zancen ana so sai a fara maganar kisa, me yayi zafi shi ba wuta ba. Sannan Rauda, Allah ya saka miki. Suka amsa da amin kafin Rahama ta ce, kuma abin haushin ma ko yayarmu har yanzu babu wata maganar kirki ta shiga tsakaninsa da ita, ƙasaita da sarauta kawai yake ji da ita, ya kasa bata lokacinsa balle su fahimci juna. Umma ta sake cewa, shi yasa ban amince da soyayyar da ya ce yana yi mata ba ko kaɗan, ni zuciya ta faɗa min take yi akwai manufar da yake santa da shi amma ba dan Allah ba. Yayi Shamsiya ta ce, babu lallai kuma shi haɗuwar jini haka yake, wanda baka ɗauka zai saurare ka ba, idan Allah ya haɗa jinin ku babu wanda zai ji yana sosai kai. Ita duniya ai haka take, daidan wani karkataccen wani. Umma ta kawar da kai ta ce, kai ya dai Shamsiya. Yaya Ummi ta ce, to me baba ya ce? Me zai ce kuwa? Shi ai har yanzu bai sadu da ba, yana kan bakarsa sai ya aura masa Rauda, saboda wani abin ya rufe masa ido baya ganin aibin hakan. Ni dai na faɗa masa Rauda ba za ta aure shi ba. Shiru suka yi, kowa yana jujjuya abin a ransa. Daga baya aka ci gaba da tattaunawa akan maganar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.